Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya bayyana cewa dangantakar ƙasarsa da Rasha ta ƙara ƙarfi sakamakon haɗin gwiwar soja da suka yi a yaƙin Ukraine da Rasha. Ya bayyana hakan ne yayin da yake aikawa da saƙon taya murna ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin murnar zagayowar sabuwar shekara. Bayan Putin ya aika masa da saƙo a ranar 18 ga watan Disamba, inda ya yaba wa rundunar sojojin ƙasarsa game da rawar da suka taka a yaƙin Kursk na yammacin Rasha. Ya kuma kira su jarumai ƙwararru a filin yaƙi. A saƙon da kamfanin dillancin labarai na Koriya ta Arewa KCNA ya wallafa a ranar Asabar, Kim Jong-un ya bayyana cewa shekarar 2025 shekara ce mai matuƙar muhimmanci ga dangantakar ƙasashen guda biyu, ya kuma kira alaƙar Moscow da Pyongyang a matsayin alaƙa ta jini sakamakon haɗin gwiwar soja, yaƙi tare, rayuwa tare, mutuwa tare, sannan binne su a rami guda. Kim Jong-un ya ƙara da cewa a yanzu babu wanda zai iya karya wannan alaƙar da ke tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu da kuma haɗin kansu. Hakan ya zo ne yayin da hukumomin leƙen asiri na Koriya ta Kudu da ƙasashen Yamma ke cewa Koriya ta Arewa ta tura dubban sojoji domin taimakawa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. A watan Afrilu, Koriya ta Arewa ta tabbatar a hukumance cewa ta tura sojoji domin tallafawa Rasha, sannan daga baya da kanta ta sanar da cewa an rasa rayukan wasu daga cikin sojojin a filin daga. Haka kuma a farkon wannan watan, Kim Jong-un ya tura sojojin Koriya ta Arewa domin cire nakiyoyi a yankin Kursk na Rasha bayan da sojojin Ukraine suka shiga yankin. Ya ce akalla sojoji tara daga cikin rundunar injiniyoyi sun mutu a cikin aikin da ya ɗauki kwanaki 120. Wannan sako na sabuwar shekara da Kim Jong-un ya tura wa Putin ya zo ne kwana guda bayan da ya umarci jami'ansa da su ƙara yawan ƙera makamai masu linzami tare da gina sabbin masana'antu domin samar da kayan yaƙi. A 'yan shekarun nan, Koriya ta Arewa ta ƙara yawan gwajin makamai masu linzami, wanda masana ke cewa hakan na nufin ƙara daidaito da kuma ƙara ƙarfin makamai masu gajeren zango da matsakaicin zango da kuma masu dogon zango domin kare kanta daga abin da Kim ke kallo barazana, wato Amurka da kuma Koriya ta Kudu. Masana sun ce wannan gwajin makaman na iya zama yana da nasaba da fitar da kayan yaƙi da Koriya ta Arewa ta yi zuwa Rasha bayan tura sojojinta filin daga. Ana kuma zargin Pyongyang da baiwa Rasha harsashen manyan bindigu, makamai masu linzami da kuma rokoki masu harbi mai cin nisan zango, yayin da Rasha kuma ke baiwa Koriya ta Arewa tallafin kuɗi, fasahar soja da kayayyakin abinci da kuma makamashi. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin kuna ganin wannan ƙawancen zai iya zama barazana ga Koriya ta Kudu da kuma Amurka? Ganin cewa duka ƙasashen guda biyu suna takun saka da Amurka kuma suna da makaman nukiliya? Ku bayyana mana a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.